Wato alamu ba suna nuna cewa tura ta fara kaiwa bango. Gwamnatin jihar Kano ta fara yunƙurowa domin bijirewa abin da take ganin kamar ƙarfa-ƙarfa ne ko kuma alaƙaƙai da aka zo aka dasa mata a cikin jihar Kano. Mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo ya fito ɓaro-ɓaro da manyan baƙi yana kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnatin tarayya ita kanta kan ta yi duk abin da za ta iya ta zo ta ɗauke Aminu Ado Bayero daga cikin gidan da take kallon zamansa baya kan doka ba kuma ya kan ƙa'ida. Amma kuma da Aminu Abdulsalamu Gwarzo ya yi wani zargin cewa bai kamata a ce a riƙa cuso jami'an tsaro irin sojoji ko makamantansu wajen shigowa cikin abubuwan da suke na al'umma ba ne. Har ya yi shaguban cewa dama gwamnatin tarayya tana da tarin sojoji tumuji haka, amma ta gaza kamo 'yan ta'addan da suka addaba al'ummar ƙasar nan a cikin dazuka na sassan arewa. Aka shigo ake yi wa gwamnatin jihar Kano barazana da shi da kuma yunkurin hana ta aiwatar da abin da take ikirarin cewa muradi ne na al'ummar jihar Kano, wato naɗawa ko kuma kau da sarkin da take ganin bata gamsu da shi ba. Wannan dambarwa fa an daɗe ana mata cin kunamar kwaɗo, amma yaushe ne za a ga ƙarshen ta? Yaushe ne kunyar za ta zo ƙarshe? Yaushe ne kuma kowane ɓangare zai iya samun nasarar da yake ganin nasara ce? Ko da yake waɗancan kalamai na mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo fassara ce na wani al'amari da ya faru a cikin makon nan. Matasa da suka yi dandazo suka nufo gidan gwamnati da niyyar zanga-zanga, aka kuma ga jami'an tsaro sun cika wannan titi sun kuma karaɗe jihar Kano da jiniya da kuma alamun cewa wani al'amari yana tafiya ba daidai ba. Sai a wannan lokaci aka ga mataimakin gwamna ya fito yana ikirarin cewa waɗannan matasa sun fito ne domin harraƙawa da kuma nuna ra'ayin cewa ba sa tare da masarautar da aka kafa a kusa da gidan gwamnati. Ya kuke ganin ƙarshen wannan dambarwa? Wane ne zai iya yin nasara tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin da gwamnatin jihar Kano take ganin ita ta kafa shi, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu? Ku ci gaba da bibiyar ETN Express Television Network.